A wannan bidiyo zan koya muku yadda za ku haɗa CEX, ma'ana CEX, da kuma exchangersa. Kamar yadda kowa ya sani, sun saki update, ana haɗa CEX da kuma exchangersa mai suna CEX. Wannan mining ɗin yana da matuƙar muhimmanci, wanda baya yi ya fara yi, wanda kuma yake yi ya ci gaba da yi, kada ya tsaya, domin suna da exchanger mai zaman kanta. Ita kuma wannan exchanger ba wai exchanger ce ƙarama ba, kuma duk mining ɗin da ka gan shi yana da exchanger, to yana da kyau gaskiya ka mai da hankali a kansa ka dinga yi, saboda yana da matuƙar muhimmanci wanda an kusa a launcher shi, amma kuma lokaci bai ƙure ba, za ka iya rijista kai ma ka fara. Za mu ajiye muku link a description ɗin wannan bidiyo ga wanda yake da buƙata. To kai tsaye za mu je mu koya yadda ake haɗa shi wannan mining ɗin da kuma exchanger mai suna CEX. In kuka lura kuka cewa kamfanin exchanger su suka ƙirƙiri mining suke yi, to saboda haka abu ne mai muhimmanci. Wannan kamar da kuka gani nan ne interface na shi wannan wato ainihin a mining ɗin. To za mu yi minimizing, sai mu koma kuma ɓangaren ita wannan exchanger ta CEX ɗin. So kamar kuke gani daga ƙasa ga ita wannan exchanger mai suna cex.io app, sai mu clicking a cikinta. So idan mun tsaya gashi ta buɗe, to wannan ita ce cikin exchanger nan. To saboda haka idan baka da ita, ka je ka yi register, ka yi verification ɗinta. Idan kuma kana da ita kuma ka zama verified, to saboda haka kawai sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Ya za a ka gane cewa ita wannan exchanger taka is verified? To za mu nuna muku daga sama ga alamar ɗan profile nan, sai ka yi clicking kamar haka. In ka yi clicking zai kawo ka nan. Akwai inda aka saka verification, sai ka yi clicking, gashi nan. So kamar da kuke gani za ku gashi nan identity verification mu mun riga da mun wuce, da kuma address verification duk mun wuce. Ma'ana dai duk wani verification da ya kamata a ce mun yi, so mun yi verification, ta zama verified, gashi nan completed. To kai ma saboda haka idan baka da ita kuma kana wannan mining na CEX, to yana da kyau ka je ka ɗauko wannan exchanger ɗin ka yi register, sannan kuma ka yi verification, domin sai ka yi verification shine zai zama na idan ka haɗa wancan mining ɗin da wannan za ta zama successfully, ba ka da wata matsala ko da zuwa nan gaba. To wannan dai shine yadda ake gane cewa an yi verification. To yanzu kai tsaye za mu je kuma mu koya muku yadda za a yi ku haɗa wannan mining ɗin da ita wannan exchanger ɗin. Bara mu je kai tsaye mu koma cikin mining ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi mun dawo cikin shi wannan mining ɗin na CEX, ma'ana cex.io. So abinda zaka daga ƙasa ga wani guri an sa task, sai kai clicking kamar haka. So in kai clicking zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan ga task nan da yawa. So kai ma yana da, in kana da wannan mining ɗin, yana da kyau ka je ka yi task ɗin nan duk. Za ka samu ƙarin coins ne. Za ka gani duk wanda ka yi za ka samu 1,500, ya danganta dai. To yana da kyau duk ka je ka yi su domin ka ƙara samun coin da ya kamata. To abin da zan nuna a nan yadda za ka haɗa wannan CEX ɗin da kuma ita wannan exchanger tashi. To daga farko gashi nan da aka sa register in cex.io app. To sai mu danna akan start na farko kenan, gashi nan haka. So idan mun danna akan start zai tafi da mu direct. To za mu ɗan jira shi, zai je ya connecting da ita wannan exchanger kamar da kuke gani, za mu ɗan jira. So kun ga ya kawo mu cikin ita wannan exchanger kamar da kuke gani, gashi nan ya zo kenan. To abin da za mu yi, sai mu koma back again can wajen wato ainihin exchange. To kun ga ya kawo mu nan kenan. To sai mu zo mu danna akan check. So idan mun danna akan check zai kawo mu nan.
So a nan mutum zai sa verification code kamar yadda na faɗa, amma kafin ka sa verification code ɗin, ka ga ya nuna ma cewa ka saka email ɗinka a nan kenan. Ma'ana email ɗin da ka yi register ita wannan CEX ɗin za ka zo ka saka a nan gurin. To kamar kuke gani gashi nan za mu saka email ɗin da muka yi register ita wannan exchanger mai suna CES. So bayan mun gama sa email ɗin sai mu danna send. Idan mun danna send shine za su tura mana verification code zuwa wannan email ɗin da muka yi register ita wannan CES ɗin, ma'ana CES exchanger kenan. To za mu danna akan send kamar da kuke gani gashi nan. So kun ga yanzu gashi nan yana ƙirga mintuna, sannan kuma yana buƙatar cewa a verification code from email, ma'ana mu saka verification code daga email ɗin da muka saka a nan. Yanzu sun tura mana code zuwa shi wannan email ɗin. To kamar da kuke gani yanzu gashi mun saka wannan verification code ɗin da suka tura mana. To saboda haka sai mu danna akan verify kamar da kuke gani gashi nan. So idan mun danna akan verify, kun ga zai dawo da mu nan. Gashi nan ya nuna mana cewa claim, ma'ana mu danna akan claim kenan.
So kun ga sun ba mu reward na shi wannan CES coin ɗin wajen guda 10,000 na wannan aikin da muka yi, muka haɗa CES mining da kuma CES exchange. To wannan shine yadda ake haɗewa. Yanzu sai mu minimizing kuma mu koma can, wato ainihin zuwa ita cikin exchange mu ga, za ku ga duk wani coin da muka yi mining a cikin wannan mining ɗin ya koma cikin exchange ɗin. Kafin mu je mu nuna muku, yanzu ga wayannan task ɗin, yana da kyau mutum duk ya yi su. Idan ka yi wayannan task ɗin, kun ga za a baka wayannan adadin coin ɗin. In ka yi wannan invite five friends, za a baka guda 15,000. Invite 10 friends, za a baka guda 25,000. Invite 20 friends, za a baka guda 50,000. To duk dai gashi nan, in ka gayyaci mutum 50 za a baka guda 200,000. In ka gayyaci mutum 100 za a baka guda 500,000. To yana da kyau mutum ya tsaya duk ya yi wannan task ɗin domin ya samu shi wannan coin ɗin da yawa. Kamar yadda na gaya muku, wannan coin ɗin yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi shi. Idan ba ka yi, ka fara yi. Za mu ajiye link a description na wannan bidiyo ko kuma mu ajiye a comment na farko. Ka ɗauka ka fara wannan coin a mining ɗin saboda yana da matuƙar muhimmanci. Na gaya muku coin ne yake wanda yake da exchanger ake mining ɗinsa. To saboda haka duk wani mining da yake da exchanger, to gaskiya yana da kyau mutum ya bashi muhimmanci. Yanzu bara mu minimizing mu koma cikin ita wannan exchanger ɗin. Za ku ga coin ɗin da muka turo, adadin wannan coin ɗin ya shigo cikin wannan exchanger. Bara mu minimizing ku gani. So kamar da kuke gani, gashi za ku ga gashi adadin da muka yi mining na shi wannan coin ɗin mai suna CES ya dawo cikin wannan exchanger. Gashi nan kamar da kuke gani, za ku ga gashi nan a nan gurin. To wannan shine yadda ake connecting ɗin mining na CES da kuma exchanger sa mai suna CES. Kar ku manta ku mana subscribing, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.